Fansar Mace, Episode 5. Washe gari tunda ta idar da sallah ta soma aiki, ga baƙi sai shigowa suke yi, sai ta yi mopping yara su zo su sake ɓatawa, baƙin ciki kamar ta mutu, amma haka za ta shanye ta sake gogewa. So take ta yi ta gama kafin ƙarfe 11 dan tana da buƙatar ta fita. Gashi abincin da aka dafa sam ba cimarta ba ne, tuwo ne da kuma kuskus, kuma ita sam ba ta cin tuwo balle kuskus. Hakan ya sa har yanzu bata karya ba. Sallama Adda da su Zainab suka yi suka shigo. Har ƙasa ta tsuguna. "Adda, ina kwana?" Fuska cike da fara'a Adda ta amsa gaisuwan nata. A gefe ɗaya kuwa ta yi mamakin ganinta a gidan har yau, sannan gashi har aiki ma take yi. Ta ce, "Lafiya lau Alisha, ya ƙarfin jiki?" "Alhamdulillah, masha Allah, sannu ko?" Ta faɗa tana shiga ciki. Miƙewa ta yi ta ci gaba da aikinta. Kallon agogo ta yi ta ga ƙarfe 10 da mintuna 40. Sosai ta ƙara sauri gurin ganin ta kammala ayyukanta a gaggauce. "Sannu da aiki 'yar albarka." Cikin sanyin murya ta ce, "Sannu Hajja Hauwa, alamunki sun nuna har yau har yanzu baki karya ba, gashi ina son na aike ki. Kin san tsohuwar kasuwa ai." "Ba komai Hajja Hauwa, har yanzu ban fara jin yunwa ba. Ki kawo aiken, in na dawo zan ci abincin." A tsanake ta kalle ta cikin damuwa da nuna kulawa. "Kin tabbata?" "Eh, ki kawo kawai." Murmushi ta yi saboda hankali da natsuwar yarinyar yana burge ta, uwa uba girmama manya ga sanyi. Faɗa mata abubuwan da za ta siyo mata ta yi, sannan ta bata ATM tare da 1,000 kuɗin napep. "A dawo lafiya, kar ki jima kin ji?" "To Hajja Hauwa." Dama riga da siket ne a jikinta, sai babban gyale da ta yafa ta rufe mata jiki. Ɗaki ta koma ta ɗauki doguwar hijab har ƙasa golden yellow ta sanya, sannan ta ɗauki niƙab ta da gani a cikin wardrobe ɗin ta ɗaura. Da ta gani a cikin wardrobe ɗin ta ɗaura, kyakkyawar ƙwayar idonta ne waje kawai a waje. Fita ta yi a falo tana tafiya cikin natsuwa, ta hango sa yana tahowa, hannunsa riƙe da hannun yara maza guda biyu. "Ina kwana Uncle Haidar?" Haƙiƙanin gaskiya da farko bai gane ta ba sai da ya kai duba ga fuskarta. Kyawawan fararen idanunta ya ci karo da su, sakamakon su ne kaɗai suke a bayyane. Ƙwayar idanunta da yana ganin su ya ji gabansa ya faɗi, tabbas ya san wani mai irin wannan idanun, amma waye? Sam ya kasa tunawa da wane ne wannan. "Lafiya lau Alisha," ya amsa mata yana wucewa, ita ma ta wuce. Mai gadi ya buɗe mata ƙofa bayan ta gaya masa Hajji Hauwa ce ta aike ta. Ko da ta fito bakin titi napep ta tara. "Malam, Unguwa Uku," kawai ta faɗa masa ta shige ba tare da ta tambaye sa kuɗinsa ba. Tafiyar mintuna 30 suka yi suka iso Unguwa Uku. Nan ta dinga masa kwatance suka dinga shiga can ciki har kusa da kwarin nan suka iso wani gida mai madaidaicin kyau, flat a kusa da kwarin. Wanke ɗin da Hajji Hauwa ta bata ta miƙa masa sannan ta sauka. Sai da ta ga babu kowa a area ɗin ta shiga gidan. Bata tsaya ko ina ba sai a falon da ya kasance matsakaici, yana da kyau daidai gwargwado da ɗan furnitures masu kyau. Babu kowa a falon, hakan ya sa ta fahimci tana ɗaki. Bata shiga ɗakin ba, ta shiga ɗakin da ya kasance nata. Tana shiga ta sunce hijab ɗin, niƙab ɗin da hijab ta ajiye su kan gado. Ɗaki ne mai girman gaske, ɗauke da gado da katifa, sai babban mirror, ga wani babban tebur da aka jera takardu da computers a kai. Bango kuwa hotunan mutane da yawa ne a jiki, wanda kowanne hoton a ƙasansa akwai rubutun ƙanana. Hulan da ke kanta ne ta cire tana warware gashinta ta sauke a gadon bayanta. Gwaron numfashi ta sauke kafin ta saki murmushi. Tebur ɗin ta nufa ta ɗauki marker ta nufi wajen da wa'innan hotunan suke manne. Wa'innan hotunan ba na kowa ba ne face na wa'innan mutane takwas. Honorable Zaƙewa shine hotonsa yake a farko, Ciyaman Habibu Katanga, Chukwuemeka Peter, Dr. Jamal, Dr. Idris, Dr. Lawan Musa, Samir Ɗangaske, Honorable Modibbo. Wa'innan su ne hotunan da ta manna a bango ɗakinta, kowanne da date ɗinta a ƙasan hotonsa. Hoton Honorable Zaƙewa ta zana cross a kai saboda shi labarinsa ya ƙare. Sannan ta nufi hoton Chukwuemeka a gefe ta rubuta "Next target". "Alisha, Alisha ta, yaushe kika shigo?" Ta ji muryarta a bayanta. Hakan ya sa ta juyo tana jujjuya marker hannunta. "Inna ta, ban jima ba, na ɗauka bacci kike yi shi yasa ban shigo ɗakin ki ba." Kallon hoton da ta zana wa cross a kai da kuma wanda ta zana circle ta yi. "Ba na fatan waɗannan azzaluman mutanen su ci gaba da rayuwa mai daɗi. Inna, a yayin da suka tarwatsa min farin ciki na da ahalina, ta ya zan bari su yi rayuwar farin ciki?" Ta yi maganar tana zuwa gaban mirror ta tsaya tana ƙarewa kanta kallo. Zip ɗin riganta ta ja ƙasa ta cire, tana cire sa.
Ya yi saura daga ita sai skirt da bra. Shamulallen cikinta ta tsirawa idanu tana kallon tabon bullet ɗin da ke cikinta har guri biyu. Yau shekara guda kenan da samuwar wannan tabon, shekara guda kenan da mutuwar ahalina, shekara guda da aka kassara min rayuwata na koma marainiya mara gata da galihu, shekara guda da na rasa dukkan farin cikina. Wa'innan mutanen sun rusa min rayuwata a dare ɗaya, a abin da ba zai wuce awa 1.5 ba suka ƙwace komai daga gare ni. Ta ya zan manta wannan? Ta ya zan manta yadda suka kashe min ɗan ƙaramin ƙanina cikin rashin imani, sannan suka kashe ɗan uwana da dukkan ahalina, sannan suka min fyaɗe a gaban idanun iyayena suna ji suna gani? Ta ya zan manta lokacin da mamma ta haɗiye zuciya ta mutu saboda baƙin ciki? Sun kashe min kowa nawa, hakan bai ishe su ba suka sa wa gidanmu wuta komai ya ƙone, tokan ahalina kawai aka iya samu. Ta ya zan manta haka? Inna, ke ce kika bani sabuwar rayuwa ta hanyar taimaka min, kin yi mini magani, kin ɓoye ni, kin mayar da ni tamkar 'yar da kika haifa. Insha Allah sai kin ɗau fansar yarinyata. Sai kin ɗau fansa yarinyata. Sai sun san da cewa fansar mace mai rauni ya fi kowane irin fansa zafi. Ban taɓa ganin inda aka gudanar da rashin imani irin wannan ba. Wa'innan mutanen sun zalunce ki, sun ruguza miki rayuwa. Ina bayan ki, duk abin da za ki aikata ina goyon bayan ki 100%. Ke ce gatana Alisha, ban taɓa sanin daɗin rayuwa ba sai da kika shigo duniyata. Ban san ya dalilin kasancewa uwa yake ba sai da na same ki. Kin yi mini komai a rayuwa, da sha da sutura, duk da arzikinki kike min komai. Da farko da na same ki na kai ki gidana, na yi tunanin mutuwa za ki yi, na yi kuka sosai lokacin da na ga irin illar da suka miki, ban taɓa tunanin za ki tashi ba. Sai dai ke ɗin jaruma ce wacce zuciyarta take cike da son ɗaukar fansa. Duk da kin samu matsalar ƙwaƙwalwa wanda ya yi sanadiyyar haukacewa saboda bala'in da kika gani, amma kullum zancenki baya wuce sai kin ɗau fansa. A haka kika kwashe tsawon wata 6 baki san a duniyar da kike ba. Sai daga baya Allah ya baki lafiya, Allah zai saka miki. Rama cuta ga macuci ba laifi ba ne, don haka ki ɗau fansarki cikin salon rashin imani fiye da yadda suka miki. Kar ki ƙyale ko ɗaya daga cikinsu. Abin da ya faru shine bayan Inna ta kawo Alisha da ta suma bata san duniyar da take ba gidanta na laka wanda ya kasance ɗaki ɗaya ne rak, nan ta soma bata taimakon gaggawa kasancewarta tsohuwar mai ba da magungunan gargajiya. Allah ya mata baiwa sosai ta hanyar yin magani. Kawai rayuwa ce ta juya ya sa ta koma ya fi ƙarfinta har ya kai ga ta fara bara a bakin hanya har Allah ya haɗa ta da Alisha. A wannan daren ta yi mata duk abin da ya dace. Ta cire mata bullet ta kuma yi mata magani a ciwuwwukanta. Gari ya waye shiru bata farka ba, aka sake kwana nan ma shiru, sai da aka kwashe kwanaki 10 sannan Alisha ta farka. Ko da ta farfaɗo, cikin rashin sa'a ta tashi da ciwon hauka sosai saboda ƙwaƙwalwarta ta samu shock. Brain ɗinta bayi da ƙarfin ɗaukan abubuwan da suka faru, shine dalilin da yasa ta samu matsala. Sosai Inna ta yi kuka na tausayin halin da 'yar ƙaramar yarinyar ta shiga. Cikin so da ƙauna ta ci gaba da kulawa da ita, tana kuma yi mata magani. Sai da suka kwashe watanni 6 da sati 2 sannan Alisha ta dawo hankalinta. Tunda ta dawo hankalinta ta koma so silent, ko magana ba ta son yi. Kullum tana zaune cikin ɗaki tana kafe guri guda da ido tana tuna ahalinta da aka yi wa kisan gilla. Ta gagara manta hakan ko da na minti ɗaya. Tunani da yawa da yawan damuwan da take sanya kanta ne har ya sa ta kamu da ciwon zuciya. Duk da yadda Inna take matuƙar bata kulawa, amma fa ita ko magana bata mata, sai dai ta yi ta binta da ido kawai tana kallon yadda take hidima da ita. Rashin maganarta sosai ya ɗaga wa Inna hankali, ta yi tunanin ko kurma ce ne bata san zallan miskilanci da trauma ba ne. Da ƙyar da suɗin goshi Inna ta samu Alisha ta soma magana, duk da ba koyaushe ba, har ta saki jiki da ita, ta ɗauke ta tamkar uwa. Sai da ta gama dawowa nutsuwarta tukunna Inna ta bata tarihinta. Ta ji tausayin matar sosai, jin tunda take bata taɓa aure ba har ta fara tsufa, babu miji babu yaran da za su kula da ita. Hakan ne yasa ta ɗauki niyyar bata farin ciki iya iyawarta kamar yadda ta kula da ita tamkar 'yar cikinta. Jakan da Dr. Sagir ya bata ta ɗauka ta Ta ɗauka ta duba duk abubuwan da suke ciki. ATM ɗin Mamma ta ba wa Inna tare da ce mata a nemo masu magani a gyara gidan, sannan a sa duk abin da ya dace. ATM ɗin Mamma ta ba wa Inna tare da ce mata a nemo masu gini a gyara gidan, sannan a sa duk wani abin da ya dace. Hakan kuwa aka yi, kasancewar akwai kuɗi. A sati 2 rak gidan Inna ya koma haɗaɗɗen gida, komai an zuba a ciki ba laifi, kuma ɗakuna har uku aka fitar masu girma, kowanne da toilet, ga falo da kicin. Gida ya yi kyau, an zuba komai a cikinsa. Kasancewar suna can ciki kusa da kwari, ba zai yiwu su ja wuta ba, sai kawai aka sa sola. Tsabar farin ciki Inna sai da ta yi kukan daɗi tana gode wa Alisha, domin bata taɓa tunanin har iya rayuwarta za ta zauna a cikin gida irin haka ba, kuma wai nata, ga kayan abinci da komai na morewa. Ɗakin da ya kasance nata kuwa, bangon ɗakin ta bi ta manne hotunan enemies ɗin, tana mai rubuta "Next target" akan hoton Hashim Zaƙewa. Wannan shine abin da ya faru. Ci gaba. Ɗaura hannunta ta yi tana shafa cikinta. Shin ko kin san abin mamaki, Inna? Ƙaddara ya jefa ni cikin ahalin ɗan gaske, kuma na samu gurbin zama a cikin wannan gida. Na rantse da Allah da ya busa mini numfashi, sai na ɗaiɗaita rayuwarsu, sai na shiga jikinsu yanda ba za su taɓa iya ɓamɓare ni daga jikinsu ba. Sai na zama ɓangare na rayuwarsu da sai sun yi kuka fiye da wanda na yi. Zan tarwatsa ɗan gaske, zan zame musu mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Zamana a gidan uwar gidansa bai wadata ba, dole in koma asalin gidan ɗan gaske saboda yin aikina yanda ya dace. Dole zan kawo ƙarshen zamana a gidan Hajja Hauwa. Inna wadda ya kasance next target ɗina shine Peter. Satin da za mu shiga shine satin mutuwarsa, a yayin da ake binciken mutuwar Hashim Zaƙewa. A wannan lokacin labarin mutuwar Peter zai karaɗe ko'ina. Yarinya ta, amma zuwanki gidan ɗan gaske ba zai tona miki asiri ba kuwa? Me zai faru idan ɗan gaske ko ɗansa Samir ya gane ki? Rolling dara-daran idanunta ta yi. Ba za su taɓa gane ni ba, saboda babu wanda ya san fuskana a cikinsu. A wannan baƙan daren sai da suka kashe wutan gidanmu sannan suka farmake mu. Duk wannan abin da ya faru, flashlight ɗin wayar da ɗaya daga cikinsu aka kunna. Don haka ba za su taɓa gane ni ba. Allah ya taimaka, ya baki sa'a, ya kare ki daga sharrin waɗannan azzaluman, saboda zama cikin ahalinsu ma duk zai yi gurɓatattu ne. Amin, amin. Sai dai abin mamaki shine gidan ɗan gaske kowa da irin halinsa. Yanda na lura da kuma yanda na ji ɗansa na biyu suna magana da matar Samir, alamu ya nuna su biyu ne shaiɗanu. Halayensu ne ya bambanta matuƙa, da wannan zan yi amfani in samu babban guri a zuciyarsu. Haka ne Alisha, dama ana haka, ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba, amma ki bi a hankali, alamunki sun nuna ko karyawa baki yi ba. Bari in zubo miki abinci, ta faɗa tana fita a ɗakin. Babban hoton enlargement ɗin family photos ɗinsu ita da iyayenta, dukkansu su biyar ne a hoton, fuskokinsu ɗauke da murmushi ta kalla. Gaban hoton ta nufa ta tsaya tana shafa fuskar Dr. Sagir. Papana, mamana, kun tafi kun bar ni a wannan duniyar da bani da kowa sai ku. Bana jin daɗin komai a rayuwata. Ina fatan daga na gama duk ɗaukan fansa ni ma in biyo ku duniyar da kuke. Aryan ɗina, ɗan ƙaramin ƙanina, na yi kewarka ya Zaidu. Na yi matuƙar kewanku gaba ɗaya. Zuciyata ya bushe, hawaye na ya ƙame, na kawar da duk wani tausayi ko shauƙi a rayuwata. Babu wani dalilin da zai sa in ƙyale makasanku. Shigowa Inna ta yi hannunta riƙe da plate a hannunta da kuma kofin tea cikin plate ɗin, kuma ƙwai ne soyayye da sliced bread da ketchup. Zo ki karya, rana na yi. Zama ta yi ta soma karyawa, Inna kuma ta je kan tebur ta ɗauko magungunanta na ciwon zuciya da take fama da shi, domin tun mutuwar iyayenta ta kamu da ciwon zuciya. Gama karyawa ta yi ta sha maganinta, sannan ta yi wanka ta mayar da kayan da ta zo da su. Duba lokaci ta yi ta ga ƙarfe 1 ake nema, hakan ya sa ta yi wa Inna sallama ta fita tare da yi mata alƙawarin nan da kwana 2 za ta zo gida. Kasuwa ta shiga ta yi siyayyan da Hajji Hauwa ta aike ta, sannan ta koma gidan. Duk a falo ta same su suna zaune suna hira ana dariya. Hum, ubansu ya tarwatsa.
Ubansu ya tarwatsa musu farin ciki, amma su ga su Ubansu ya tarwatsa wa wasu farin ciki, amma su ga su nan suna dariya. Very soon wannan dariya zai koma kuka. Ta faɗa a zuciyarta. Har kin dawo, cewar Adda, domin ita haka kawai yarinyar ta burge ta. Sannan wani ɓari na zuciyarta ta ji daɗi da Hajji Hauwa ta ce mata ta ɗauke ta aiki. Eh, na dawo, ta faɗa tana nufar Hajji Hauwa ta miƙa mata aikan. Dubawa ta yi ta ga duk abin da ta aike ta ta siyo daidai. Eh, ba kya mantuwa ashe. Ai sai da kika tafi na yi tunanin za ki manta wani abu. Murmushi kawai ta yi tana satan kallon Haidar da ke danna wayarsa. To kai min su ɗakina, ATM ɗin kuma ki ajiye a gefen gadona. Hakan ta yi, ta ɗauki kayan ta kai su ɗakin, sannan ta wuce ɗakinta ta cire hijab da niƙab ɗin ta zauna tana hutawa. Alisha ta ji an kira ta, an ƙwala mata kira. Sai da ta ja tsaki sannan ta miƙe ta yafa babban gyalen ɗazu ta fito kanta a ƙasa. Na'am, zo ki gyara gurin nan, cewar Hajji Hauwa. Kallon gurin ta yi, yara ne suka ci abinci suka bar kwanuka watse a gun, ga abincin da suka zubar a gurin. To, ta ce sannan ta kwashe kwanukan ta kai kicin. Sosai ta yi mamakin ganin irin kwanukan wanke-wanke da aka tara, kamar ba ɗazun da za ta fita ta wanke su ba. Amma yanzu an tara kwanuka kamar wanda aka yi kwana 2 ko 3 ba a yi wanke-wanke ba. Wani baƙin ciki ne ya tokare mata wuya da sai da ta ji kamar ta kurma ihu. Abin da bata yi yanzu ba ta zo gidan wasu tana yi musu, gidan ma gidan maƙiyanta, amma da ta tuna da dalilin zamanta sai ta ji sauƙi a ranta. Broom da faka ta ɗauka ta gyara inda suka ɓata, sannan ta shigo kicin ɗin ta fara wanke-wanke tana yi rai a haɗe. Zan sha fura, ta ji muryarsa a bayanta. Ɗaure hannunta ta yi ta ɗau kwaf ta zuba nonon sannan ta dama masa kamar yadda ta ga Hajji Hauwa ta yi jiya. Duk abin da take yi yana kallon ta, komai ɗinta cikin natsuwa take yin sa ba rawan kai. Da ta gama ta miƙa mai, na gode, me yasa daga dawowarki ko hutawa baki ba za ki fara aiki? Ɗan murmushin da ya tsaya a fatar baki ta yi, Uncle Haidar, aikina ne fa. Kowa yana da ƙwarewa akan aikinsa kuma ba wanda yake son aiki ya dinga taruwa masa. Kaga kuwa ka yi aikinka a lokacin da kake da dama. Yanzu in na gama sai in je in huta gaba ɗaya, sai kuma dare. Murmushi ya yi bayan ya gama sauraron ta. Magana cikin hikima, duk da haka ya kamata a ce yadda kika kwaso rana da kin huta, ga duk alamu ayyukan da kike yi baki saba ba. Tabbas ni 'yar gata ce a gurin iyayena lokacin da suke a raye. Ko tsinke bana ɗagawa, in ka ga na shiga kicin to abinci na je dubawa. Amma yanzu da ya kasance bani da yanda zan yi, dole in koyi aikin da zan rufa wa kaina asiri. Allah ya ji kansu da rahama, rashin iyaye babban rashi ne, Allah ya baki haƙurin rashin su. Amin uncle, na gode. Ta faɗa tana ci gaba da wanke-wanken. Ɗazun da kika sanya niƙab sai na ga ƙwayar idonki sun yi mini kama da wani mutum kuma na kasa tuna wane ne. A hankali ta dakatar da wanke kwanon. Zai yiwu kawai kama ne. Ya ni ma na yi tunanin haka, ya faɗa yana ficewa a kicin ɗin. Sai ƙarfe 2:30 ta gama wanke tulin kwanukan. Hi Alisha, hi, ta faɗa tana kallon Amira da ta shigo kicin ɗin. Murmushi Amira ta yi, sunana Amira ɗan gaske, ƙanwar Uncle Haidar. Sannunki Amira, ta mayar mata da martanin murmushi. Amira ta ce, tun da kika dawo kike ta shan aiki, na ga ko abinci baki ci ba balle ki yi sallah. Ya kamata ki ci abinci ki yi sallah, in ya so an jima ki ci gaba. Kar ki damu Amira, I'm fine. In na kammala ayyukan zan yi. Ai gaskiya Amira ta faɗa miki. Ni na lura kamar ba kya son cin abinci, cewar Hajji Hauwa da ta shigo da flask ɗin ruwan zafi a hannunta. Maza maza ki bar wannan aikin mu je ki ci abinci ki sha magani. Bata iya mata musu ba, ta ajiye towel ɗin hannunta ta bi bayanta. A daren yau ɗan gaske ya zo ganin jikansa tare da Samir, daga nan aka mayar da auren Samir da Maryam saboda ɗan gaske ya ce wannan abun kunya ne a gare sa a ce ba a yi sunan jikansa a gidansa ba. Maryam bata so Hajji Hauwa bata so Hajji Hauwa ba ta so Hajji Hauwa ba ta so, amma ba yanda suka iya. Haka aka mayar Maryam bata so ba Hauwa Hajji Hauwa bata so ba, amma ba yanda suka iya, haka aka maida auren a daren. Aka mayar da Maryam can family house ɗin ɗan gaske. Gidan yayi saura iya Hajji Hauwa ne da Alisha. Ko da ta ga Honorable ɗan gaske sai da ta ji ina ma ta ɗauki wuƙa ta yi ta soka masa har sai ya mutu. Tunda Maryam ta koma can gida, Haidar bai sake zuwa gidan Hajja Hauwa ba, don ita ma tana zuwa can ɗin ne dubo Maryam, sai dai ta bar Alisha a gida. Safiyar suna Hajja Hauwa ta same ta tare da ce mata ta shirya za su je gidan ɗan gaske, saboda yau sunan Maryam. Wanka ta yi ta shirya cikin kayan Yusra, sannan ta sanya babban hijabi kalar kayan. Hajja Hauwa, na gama. Kin yi kyau sosai, amma me yasa baki sa gyale ba? Kin yi adonki kuma kin sa hijab, ƙaton hijab. Kallon jikinta ta yi. Hajja Hauwa, ban saba sanya gyale ba ne shi yasa. To shikenan, mu je ko driver na jiran mu. Fita suka yi, direba ya ja su zuwa katafaren gidan ɗan gaske. Tunda suka shigo take kallon ko'ina. Na zo kenan, babu fita har sai na kammala aikina. Ta yi wannan maganar a ranta ne a yayin da suke fitowa a motar suka shiga main parlour, inda suka same sa a cike da mutane. Gaisuwa da mutanen wajen Hajji Hauwa ta yi, ita ma Alisha ta gaishe su, sannan suka haura upstairs ɓangaren Samir da babban babban hotonsa da ke a kafe a falonsa suka fara cin karo. Iya Maryam da 'yan uwanta suka samu a nan. Zama suka ɗan yi kafin su Adda su shigo suka gaisa. An yi suna lafiya? Me aka saka wa yaron? Hajja Hauwa ta tambayi Adda. Umar aka sanya masa, inkiya Aryan, ta ba ta amsa. Idanunta ne suka ciko da hawaye lokacin da ta ji nickname ɗin jaririn. A hankali ta furta, "Aryan." Duk kallonta suka yi. Aryan, duk kallonta suka yi. Hannu ta miƙa wa Maryam. Anty Maryam, don Allah in ga Aryan. Cike da mamaki suke kallonta, ganin idonta duk cike da hawaye. Miƙa mata Maryam ta yi. Kallon jaririn take kamar ta cinye sa. Sai sakin murmushi kawai take tana tuna ɗan ƙaramin ƙaninta Aryan. Ji ta yi farat ɗaya so da ƙaunar wannan jaririn ya shiga ranta. Ji take yi tamkar ta gudu da shi. Allah ya raya ka Aryan, Allah ya sa ka yi rayuwa mai tsayi. Allah ya yi maka albarka. Da amin suka amsa suna kallon.
Sai yanzu ta ankara da kallon da suke yi mata, hakan ya sa ta gane ta kusan kwafsawa. Miƙa jaririn ta yi tana cewa, "Adda, ba aikin da zan yi muku?" Alisha sarkin son aiki. Ke da kika zo yi mana suna, ai kya huta dai ko? Adda ta faɗa tana dariya, murmushi ta yi. Kar ki damu Adda, in dai akwai a bani in yi. Wanke-wanke ne ina ga ba a yi ba, bari in haɗa ki da wata sai ku yi tare. To, da Adda ta fita ne ita ma ta bi bayanta ta ɓangaren masu aiki suka nufa. Nan ta kira wata ta ce su je su yi wanke-wanke tare da Alisha a can backyard. Hanyar backyard ɗin suka nufa.
Yana waya ya hango ta kamar daga sama, yana mamakin yaushe suka zo domin bai san da zuwansu ba. Yanda take tafiya kawai yake kallo. Kanta a ƙasa, hannunta a cikin hijabi. Tana tafiya kamar sarauniya. Katse kiran ya yi saboda suna daf da shi. Hi Alisha. Kallonsa ta yi domin sam bata san yana gabansu ba saboda kanta da ke kallon ƙasa. Ina wuni Uncle Haidar? Lafiya lau, yaushe kuka zo haka? Tana murmushi ta ce, eh, ba mu jima da zuwa ba. An yi suna lafiya? Alhamdulillah. Sai ina kuma? Kallon wacce suke tare ta yi. Ta ɗan matsa gefe da su. Za mu yi wanke-wanke ne. Lokaci ɗaya yanayin fuskansa ya sauya. Abin da ya basa mamaki, ita kenan koyaushe kullum cikin aiki kamar injin? Sam ba ta yi kama da wacce za ta juri yin ayyuka ba. Wai ke koyaushe cikin aiki kike, ba kya gajiya? Ya kamata a ce yau tunda suna kuka zo, bai kamata a ce an sanya ki aiki ba. Sosai ta hango rashin jin daɗin hakan a cikin idanunsa, wanda ya sa ta yi murmushi. Uncle Haidar, kar ka manta ni fa 'yar aiki ce, ban ga wani abu a ciki ba dan an sa ni aiki a nan ba. Ba a ganina da gidan Hajja Hauwa da nan ai duk ɗaya ne. Girgiza kai ya yi. Ƙananun shekaru gare ki, kar ki bar wahala ya bi jikinki Alisha. Wahala ya bi jinina daga lokacin da na rasa iyayena Uncle. Tana faɗin haka ta wuce sa. Wacce za su yi aikin tare ta bi bayanta, da kallo kawai ya bi su har suka ɓace wa ganinsa. Furzar da yana jin ba daɗi a ransa saboda haka kawai Alisha take matuƙar basa tausayi, musamman da ya ji ita ɗin marainiya ce, gashi a duk sanda zai kalli fuskanta sai ya hango tsantsan damuwa a cikin idanunta. Haka kawai ya ji yana son taimaka mata, baya son ganin ta tana wa'innan ayyukan wahalan. To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.